أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. A cikin darasinmu na electronic da Hausa, a takarda na uku, na riga na karanta darasin, mun ɗaura a kan YouTube. Darasi guda ɗaya da ya rage, na ce zan ƙarasa in shiga takardan gaba, abubuwa suka yi min yawa na bari, shine yadda ake auna capacitor. Na karanta bayan nan duka ga wanda yake bibiyan mu, musamman wanda suke bibiyan mu ko a YouTube suke kallo. Mun riga mun yi darasi duka. A takarda na uku muka zo kan yadda ake auna capacitor, sai muka tsaya. Kowane abu muka zo muka faɗa, za mu ce ga yadda ake auna shi, ka gane yana da kyau ko kuma ba shi da kyau, za ka canza ko ba za ka canza ba. To yau mun haɗa, zan sa shi yadda ake auna capacitor da multimeter. Multimeter mun faɗa a baya, mun yi darasinsa, duk da wannan clamp meter ne a haɗe, multimeter mai clamp, ko kuma muka ce LCR, in mutum bai yana da LCR meter, wanda da shi asali ake auna su capacitor. Abu na biyu, za mu yi bayani akan silica gel. Na rubuta da Hausa da Turanci, za a kalli sunansa a rubuce, silica gel, silica gel. Na uku sai na ce bayani akan thunder arrestor. Shi ma na rubuta da Hausa, thunder, tsawa ko aradu, thunder arrestor, abin da yake tara tsawa akan ɗaki, wanda ake sawa a saman bene ko wani abun aradu ya zo zai faɗa kai, sai ya tsotse shi, ko ba zai bari ya tada gobara ko ya rusa wannan ba, ana kiransa thunder arrestor. Wani wanda yake bibiyan mu a YouTube ya ce a yi bayani. Yau kawai zan yi magana, amma a darasin gaba zan zo in yi bayani. Akwai thunder arrestor wanda yawanci za mu yi sa da ƙarfe haka mu ɗaura saman wannan, akwai kuma na bature, akwai kuma device haka shi da kansa kamar breaker haka, circuit breaker, amma kuma aikin thunder arrestor yake. Duk za mu yi bayaninsa, amma yau a gurguje, yau an yi mun magana, ina ga ya kai wata ban samu lokaci ba. Duk za mu yi a take. Idan muka shiga sati mai zuwa, za mu shiga takarda na fudu, wanda kuma wanda zan ba su kyauta na samu lokaci na buga da takardan za ba su, wanda za mu yi magana akan inductor. Na farko, yadda ake auna capacitor. A cikin takardarmu mun faɗa hanyoyin auna capacitor, ka gane yana da kyau ko ba shi da kyau. Da farko, ya za ka yi? Za ka kawo capacitor. Me capacitor? Shine na ce duk wanda zai koyi kayan wuta ya samu irin wannan board ɗin ko irin na su TV, irin na da, ba irin na yanzu ba, su akwai tarukuce da yawa. Wayannan abubuwan duk capacitor ne, ga sunan. TV da yana da tarukuce da yawa, saɓanin na yanzu. Wayannan duka, wannan ga capacitor babba mai ɗaukan voltage 500 ko sama da haka, ga ƙanana, duk wannan capacitor ne, wannan ma capacitor ne. Yaya za ka yi ka gane ya mutu ko shi yake so a canza? Wannan ma capacitor ne. Wayannan duka ceramic capacitor. Ya za ka yi? Wayannan duka masu kala duk capacitor ne. Ya za ka yi ka gane ya mutu? Menene matsalolinsa? Me ta ya za ka gane namban da yake jikinsa har ka zo ka je ka siya ka zo ka saka? Wannan an nuna 22 microfarad, 22 microfarad, 250 volt. Wannan wajen 400 volt. Ta ya za ka yi ka gane? Nan fa 2200 microfarad, 16 volt. Wayannan capacitor, ta ya za ka gane ya mutu? Ta ya za ka canza? Ta ya za ka auna? Dole sai ya zama kana auna. Wannan ma gashi a nan, ga capacitor, ga sunan da yawa. Yanzu in wani abu ya lalace, ba sai na je na siya ba. Inda siya ne, abubuwan kuɗi da yawa ne a nan. Wannan ka je siya, ba mamaki shi kaɗai nan in ka samu namban kenan sai a ce ma 500. Wannan sai a ce ma 200, 150, 100, naira 50, naira 70. Abubuwa ne tirim. Wani abun ma kana da kuɗin, ko za ka ba su 10,000, ba irin namban. Ya zan yi in yi ƙoƙari in gyara wani abuna? Ta inda za ku ga ana kawo mana wasu abubuwa, gashi islamiyya ne, amma za a kawo abin gyara ko na sola ko na keke ko wani abu. Za ka ga abubuwan tun da mun san yadda za mu yi mu samu, ko babu a nan akwai a can.
Ko kuma mun san yadda za mu yi mu auna. A cikin nan ma sai in cire kayan da zan yi gyaran 10,000. Wani abu ne wanda zaka in babu shi abu kwata-kwata ba zai yi ba, mutum sai ya ta shan wahala, amma kuma za ka same shi a waje ɗan kaɗan. Aka ce a gonan yaro akwai magani amma bai sani ba. Za ka ɗauka ciyawa ne, kana shan wahala, ka je ka mutu, amma duk menene? To a cikin nan akwai abubuwa da yawa wanda zan ɗauka wata ran ta gagaran haɗa biyu in series. Duk na karanta a cikin nan: capacitor in series, resistor in series ko in parallel, battery in series. Wani in ya kasa samun namban sai ya haƙura, ko abin ya lalace kenan, abin kuɗi da yawa ya bari kenan, ya mutu. Amma kuma fa ni zan duba in ɗauki guda biyu sai in haɗa in series, ko in ɗauki guda uku in haɗa in parallel, ko in yi kaza, shikenan sai ka gyara abin. Idan capacitor ne, akwai capacitor SMD, surface mount capacitor, wanda yake jikin abu. Shi asali ba manna shi ake kamar yadda kwanaki na faɗa muku. Za ku ga a jikin kayan wuta kawai za ka ɓare. Yanzu wannan sabi ne su na saya, saboda a nan ba a samun su, sai dai ka saya akan intanet a online. Kawai za ka kawo kafafuwansa biyu kamar na, ana kiransu SMD, surface mount. Bari mu cire guda ɗaya. Ba mamaki akan wannan abu guda ɗayan abinka na kuɗi da yawa, sai dai ka wurgar da shi ko ka bari, ko kuma ka kai wajen 'yan gyara sa'a, ko su ɓata ko ya yi kyau. Amma idan har kai ka san abin, ka san inda za ka yi ka same shi, ko kana da tarukucen kayan wuta da yawa, kawai sai ka je ka cire ka saka. Yanzu gashi nan ina da su a babu babu. Yanzu a nan wajen a layin nan sun kai ko ƙwaya 50. Za ka ga ƙwaya ɗaya zan cire kuma in yi aikin. In wani abu ne mai tsada sosai kuma sai ka yi aikin 50,000 ɗin, saboda wani abu ne ɗan kaɗan zai hana aiki mai kyau. Ana kiransa SMD, surface mount. Yana ɗaukan voltage 16, microfarad 100. Wannan abu ƙaramin sai ka ga ya hana aikin tibin 100,000 aiki, kwamfutan kaza aiki, ko kuma yana aikin ya kunna kansa ya kashe, ko ya rena wuta, ko ba zai aikin da ake so ba, ya ta baka wahala. Wannan abu ɗan ƙaramin duka ya za a yi ka gane yana yi ko baya yi, da kuma yadda za ka auna. Bayan wannan za ku ga ga capacitor haka ɗin. Gashi yanzu wannan irin e-bike da ake kawowa muna gyara, akwai abubuwan da a jikinsu in ya lalace, in kai wasa sai dai wani ma ya bari ya sayi sabo. Abin kuma ana sayar da shi wajen 20,000, 30,000, amma gashi da wannan kaɗai zan ɗauka in gyara. Shi yasa za ku ga ina da yawa. Capacitor ne gashi nan, 63 volt, 680 microfarad, musamman a cikin controller na e-bike. Idan wannan ya lalace, kuma yawanci shi zai lalace, in ya lalace in kai wasa sai dai ka haƙura ko ka sayi wani. To wannan duka capacitor, ka san yadda ake aunawa. Gashi a nan irin wutan da muke saya na gida fari-farin nan, gashi nan. In ka ɓare wannan ne a ciki, wataran in aka kawo wuta da ƙarfi sai capacitor nan ya fashe, ko kuma wannan ya fashe, sai dai ka cire ka jefar, ka je ka sayi wani. Amma in kana da ilimin gyara ba, sai ka je ka nemo namban capacitor nan ka canza, ko wannan shikenan. Ko kuma in ya ƙone sai ya wuce LED ɗin nan, sai ka nemo LED ɗin nan, in series aka yi su, sai ka gwada nawa ne suka ɓaci. Kwanaki na nuna muku yadda ake gwada LED da yadda za ka yi ka gane, sai ka cire ka canza. An ka yadda da wahala, sai ka ga ka sake mayar da shi wutanka, ba sai ka jefar ba. Duka wannan ba zai yi ba sai ka iya gyara. Wannan ma za ku ga capacitor ne wanda a jikin manya-manyan kayan wuta na TV, gashi nan. Wataran nambansa sai ka rasa, yana ɗaukan voltage 450, microfarad 270. Wannan kuma za ku ga a jikin fanka, fanka na sama da sauransu. Wannan capacitor in baya yi, fankan ba zai aiki yadda ake so ba. Za ka ga baya guduwa, baya kaza, zai ta yi maka wannan. Ashe wannan ne lalace. Kawai za ka iya siyo inda yana yi, in ka zo ka auna yana yi, ka sa. To duk ya ake auna su, yau za mu gani. Muna da capacitor kala daban-daban daban da yawa. Kawai in ka ga capacitor ka riga ka sani. In ka ga capacitor ka riga ka san wannan capacitor ne. Duk inda aka yi ma zanen nan shine negative, bakin kafa, baki kenan, minus. Inda ba komai kuma shine plus, ja. Duk lokacin da ka kuskura ka kawo kayan wuta sai ka sa nan wajen a plus, ja.
Ka sa nan wajen, nan da minti kaɗan, in ba Allah ya rufa ma asiri ba, zai buga. In ya bi bindiga nan zai fashe, abin da yake ciki zai fita, ko ya ɓata ma ido, ko ya ma wani abu. Ka kuskura, dole lokacin da zaka sa zaka duba kowane capacitor, sai ka ga akwai negative da positive. Nan wajen shine negative, zaka lura da wajen da aka yi zane, inda ba komai kuma shine me? Positive, ja. Akwai capacitor da ana kiransa non polarized, shi ko ta ina zaka sa, ba ruwanka da jan kafa ko baki, kowanne ka sa shi ba yi da matsala, na AC kenan. Amma wayan nan na DC, in baka yi hankali ba ka zo ka juya, za ka ɓata abin naka, sannan kuma zai fashe, zai iya zama ma hatsari. Duk za ka ga akwai positive, negative. Ɓangaren nan koyaushe shine negative, nan kuma shine positive. Amma capacitor irin ceramic irin wannan, shi bai da negative da positive, ta ko ina za ka sa shi ba ruwanka irin wannan. Sannan kuma wanda yanzu na cire ƙaramin nan, shi ma ta ina zan gane negative da positive? Inda aka sa zane ja da bakin nan, koyaushe shi za ka sa wajen minus. Inda ba komai nan, shi za ka sa wajen plus. Ka kuskura ka juya, za ka kona abin ko ka ɓata wannan. Kana ɓata wannan, sai ka rasa a ina za ka samu. Sai dai kana da tarukucin kayan wuta irin na zamani da yawa, sai ka zo ka kalli namban a jikin, ka samu sai ka cire. Amma yanzu ina za ka je ka saya? Ba inda za ka je ka samu, yawanci ba sa kawowa, za a ce maka babu, sai dai ka saya a intanet. Kuma ba kowa ne zai saya a intanet ba yanzu, kuma ba a sayan abu a intanet in ba ka da dola. Dala 1 kuma naira 1 na Amerika yanzu naira 1,500 na Najeriya za ka bayar a baka naira 1 na Amerika. To ya za a yi a auna? Da farko za ka samu resistor. Na faɗa muku kwanaki, na nuna muku resistor. Yanzu ban fita da resistor ba. Sai ka samu resistor, sai ka sa kafar resistor ɗaya a nan. Resistor bai da polarity, ka ce wannan negative ko positive. Kawai ka sa kafar resistor ɗaya a nan, sai ka sa ɗaya a nan, sai ya zuke wutan da yake jiki. Shine ake cewa discharge. Za ku ga tambarin resistor. Sai ka ɗaura ko kowane kafa za ka ɗaura. In ka ɗaura sai ya zuke, saboda capacitor kamar batir ne ɗan ƙarami, yana riƙe wuta. Yanzu da zan sa shi a jikin wuta, in kawo voltage, in ba shi wuta, na ce muku nan wajen shine baki, nan shine ja, in yi haka. Wannan power bank ɗin nan yana cire 12 volt, sai in yi haka. Yanzu hakan da na yi, cikin minti kaɗan ya riga ya yi caji. Duk lokacin da na ɗauko wani abu na haɗa, za ka ga zai yi spark ɗan kaɗan ya, saboda cajin kaɗan, za ka ga spark ɗan kaɗan. Inda na bari ya yi yawa, kamar ko wannan mai jan wuta sosai, spark ɗin da zai yi za ka ji tsoro, wataran zai kusan narkar ma wannan, ko kamar wannan yadda zai spark. To me za ka yi? Masu gyara na gargajiya ko su kawai zai nemi screwdriver haka, screwdriver, sai ya haka, sai ya ce prat haka, ana kiransa discharge. Bature zai ce do not discharge, abin nan short circuit. Kar ka haɗa kafa biyun haka, zai ɓata abin yau da gobe. Ya za ka yi in kana so ka zama professional mai gyara? Sai ka nemo resistor mai kilo 1 ko kilo 10 ko ma nawa ne, sai ka sa kafa ɗayan a nan, ɗayan a nan. Second kaɗan ya zuke wutan. Kai haka ma sai ka ga ba komai. Duk lokacin da za ka auna resistor, in baka cire wutan da yake jikinsa ba, kana sawa mitan ka, za ka kona mita. Za ka yi me? Za ka sa resistor, gashi nan a nan ma an nuna maka resistor mai 3 kilo ohm, 3 kilo ohm, resistor mai ohm 3000 aka sa a jikin kafan. Gashi nan an yi me? An yi discharge nashi kenan. Sai ka zo ka ɗauko multimeter ka. Na ce muku ina ne bakin kafa? Inda akwai zane shine baki, negative. Inda kuma babu zane, positive. To in ka zo ma haka za ka yi. In multimeter naka akwai ma'aunin capacitor, ba kowane multimeter ba ne yake da ma'aunin capacitor. Yanzu wannan multimeter saboda babba ne, in na danna wannan zai kawo min ma'aunin diode. Nan fa capacitor, ga tambarin capacitor. To yanzu zan auna capacitor nan. In na yi wannan, sai in ɗauko bakin in sa a kafan baki, sai in ɗauko ja, ban fita da abin mai kama ba, sai in sa a kafan nan, sai in bari. Idan na bari, gashi nan abin da ya nuna min shine zan ce value na capacitor. Za ka bari ka ga nawa ya nuna maka. Sai ya ɗan ba capacitor wuta ya yi caji, sai ya ce ma abu kaza ne. Gashi nan 563 Microfarad a ƙasa gashi ya sa tambarin micro. Kwanaki na nuna muku wani abu kamar 2 na Arabic. 500 da nawa ya nuna? 60 da wani abu. 600 ba wani abu. Bari in sake sawa. 564. A nan kuma sai ka duba jikin capacitor, nawa aka rubuta. Abin da aka rubuta a jiki shine menene? 680 microfarad. Wannan voltage ne 63. Nan fa microfarad 680. A nan fa 560 da wani abu. Waye zai faɗa me dalilin da ya sa bai nuna 680 ba? A karatuttukanmu na baya mun faɗi irin wannan abubuwan. Me yasa bai nuna 680 na jikinsa ba, ya nuna min 564? Me na ce a baya? Waye zai faɗa? A karatunmu na electronic na baya me na ce? Da yake dama dukkan ku tashin sabon gari ne, inda kuka fi kwarewa shine a je a yi iskanci, a je a yi rashin kunya, a je mandiri, a je kaza. Muka ce akwai abin da ake cewa tolerance, akwai juriya, tolerance, juriya. Dukkan wani abin da bature yake ba zai bai isa ya ce maka 100% ga abin da ne ba. Ba mai yin 100% sai Allah. Ba mai yin 100% sai Allah. Nobody is perfect. Duk wani abin da halitta zai yi bai isa ya maka 100% ba. Alkamalatu lillahi wahdahu. Ko me, ko naira 100 aka baku aka ce ku ɗauki 50 50, in kuka ɗauki 50 50 ba kai saka ce mun raba daidai ba. Akwai wani abin da ba mamaki naira 50 ɗinka ɗin tsoho nashi sabo, ba mamaki a jiki akwai wani abu daidai da dattin jikin, baka isa ka yi wani abu 100% ba. Allah ne kaɗai yake yi. Shi yasa bature zai iya ce ma akwai 5% tolerance, akwai 10% ka cire minus. Muka ce muku akwai inda a jikin kayan wuta sai a rubuta ma minus, sai a yi haka, sai a yi abin nan plus ko minus haka, sai a sa maka percent, sai a sa 5 misali, ko a sa 5. Me ake nufi? Ka cire ko ka ƙara 5 cikin 10, 6 cikin 10, 10 cikin 10. Zai ce ban isa in maka abin da na faɗa ɗin nan, ni a iya ilimi na da auna da yadda kwamfuta ya auna ya naɗa wannan abin da chemical da ya zuba a ciki, ya ce 680. To in ka je saya kai ma haka za ka nema ka zo ka sa, amma zai ce zai iya raguwa ba, zai iya karuwa da kaza, abin da ake cewa tolerance. In a jikin resistor ne haka za a ce ma akwai tolerance, in a jikin batir ne akwai tolerance, in a jikin sola ne, a jikin komai akwai tolerance. Karatun da muke yin nan ma haka, wata ran za mu kara ya zama ƙarfe 4 da wani abu, wata ran mu tashi kafin ƙarfe 4n, wata ran 5 da wani abu. Ba kai saka ce daidai kullum kaza za a yi ba, ba mai yin irin wannan abin daidai 100%, sai dai ka yi iya ƙoƙarinka ka gwada, amma Allah ne kaɗai yake yin 100%. Akwai percentage da ya cire. To yadda ake auna kenan. Na sa multimeter na a capacitor, tambarin capacitor gashi nan. Sannan kuma gashi nan a nan ya nuna nano farad. Nano muka ce deci, centi, milli, micro, nano, pico, dole ka riƙe a kan an yi haka za a ce nano. Akwai kuma micro, akwai farad, akwai pico. Duk wannan sai ka riƙe. Yanzu me muke magana a kai? Microfarad. Microfarad, in ka je sayan wannan abin nan din, zaka ce a ban resistor mai voltage 63, voltage nasa 63. Amma capacitor nasa fa 680 microfarad UF da kake gani. Ko kuma in ka ce haka, ko ka ce 680 by 63 ko 63 by 680, su sun sani. Ka ce a baka voltage 63 da microfarad 680, sai a ɗauki wannan a baka, a ce kuɗinsa kaza ne. Idan zan auna wannan resistor, ya zan yi bayan na yi discharge? In ba an da resistor ya zama dole sai mutum ya yi haka ɗin, tunda yanzu wannan ba wuta, da akwai wuta zai wannan. Amma akwai wuta, ka samu resistor ka sa, sai kan kaɗan sai ya janye, sai ka seta Kafa abin nan naka a ma'aunin menene? Ma'aunin capacitor. In akwai capacitor, duk mitan da akwai ma'aunin capacitor zaka ga yana da tsada. Sai ka kawo ja, ka lura da nan, nan wajen baki ne, sai ka kawo ja ka sa a nan, baki kuma sai ka sa a nan, sai ka duba. Ya ce min 14 nanofarad. Yanzu bai sa micro ba, N ya sa, sai ya sa F a gaba. 14 nanofarad, 14 nanofarad, 14 nanofarad. Za ku ga girmansa ɗin duk na voltage ne. Wannan ya fi sa yawan riƙe wuta da yawa. Wannan shi voltage ne saboda ana sa wutan NEPA. Voltage 400 da wani abu in ya zo ba abin da zai mar. Wannan kuma kana sa shi a wutan NEPA, kafin ka ɗaga hannunka zai yi bindiga saboda voltage 63 ne, amma kuma ajiye wutan yana da yawa. Capacitor shine ajiye wutan, capacitance 600 da wani abu. Nan kuma fa 14 kuma nanofarad. Wannan fa duk girman sannan voltage 400, za ku ga AC 400 volt AC a jiki a rubuce, amma kuma ta wajen wutan da yake ajewa, don kawai shi ba a yi sa don ajiye wuta ba, ya dinga waina fankan ne a take, sai ya ce 4.75 microfarad, 4.75 microfarad, microfarad 4.75, sai aka yi ma plus minus 5%. Amma ban ka ɗauki calculator ka buga, za a iya rage 5 ko a ƙara 5 ko a rage 10 ko a ƙara 10 na fanka kenan. To idan za ka auna shi da wannan mitan fa, za ka kawo kafansa shi a nan wajen bai da wasu abin nan, kawai za ka yi discharge nasa. Sai in kawo, ba ruwana da in sa nan kafan a kaza, nan wajen baki, nan wajen ja, ko wannan da wannan zan iya hadawa don shi yanayin yadda aka yi sa daban. Sai in kunna mitan nawa, sai in jira ya ce testing, in jira shi, wait. Zai kawo min tambarin capacitor. Yawwa, gashi nan tambarin capacitor kuma ya rubuta, da yake shi wannan mitan intelligent ne, capacitor gashi ya rubuta. A ƙasa sai ce min 557.8 microfarad, sai ya sa tambarin capacitor. Ya ce kuma kafan da ka sa, ka sa kafa na ɗaya da kafa na uku. Ga yadda capacitor ya zo, ya ce ka bar kafa na biyu. Kawai in baya yi, in ya mutu zai ce ma damage. Wannan shi ake cewa LC meter, intelligent ne, mita ne wanda kamar yana da abin nan ƙwaƙwalwa, zai nuna ma komai, zai faɗi komai, sabanin multimeter, sai dai yana da tsada. Bayan wannan, in wannan za ka auna shi ma dai kawai haka, kafa ɗaya ka sa na multimeter a nan, kafa ɗaya a nan, kawai sai ya nuna ma. In ya nuna rubutun da aka rubuta a nan, microfarad ko nanofarad da aka rubuta daidai da abin da aka rubuta a nan yana yi. In ya rage kaɗan sai ka duba, an ce 5%, sai ka ɗauki calculator. Ya ake danna percent? In ka iya, ka iya, in baka iya ba, hanya mai sauƙi. Dukkan wani abu, misali 100 ne, kana so ka gane 10% na 100, sai ka ce 100 a raba shi so 100 zai daidai da na 10. To 10n nan shine 1% na 100. Idan ya zama guda biyu fa, ya zama 2%, 3% haka. 100 a raba shi, duk wani abu an raba so 100, kashi ɗayan shi ake cewa 1%, kashi biyu 2%, kashi uku 3%. Kwanan nan za mu zo mu fara, dole za mu zo mu fara. Zan yi dabara yanzu za mu yi a maths, irin abin da za ka je sakandare ya amfane ka, za mu dinga ɗaukowa nan da can da can, irin abin da zai dinga ba mutum wahala kaɗan sani kafin nan da kafta, don kana zuwa a JSS da farko ko a sakandare, abin da za a fara ma irin wannan za mu ɗauko mu fara yi. To sai in ka cire percentage ɗin da suka faɗa ya yi daidai da shi, in tsakanin su ɗin 5 ne ya rage 10 ne, bai wuce dai 50, 60 ba, shikenan yana da kyau. Amma yanzu wannan da aka nuna 600 da wani abu, da na auna sai ya ce min 150 ko ya ce 100, to kawai in wurgar da shi, ba kyau. Amma ya nuna min 500 da wani abu, yana da kyau. In ya nuna 600 da wani abu, yana da kyau. In ya nuna 700, karuwa, an ce zai karu, zai ragu da 10%, zai iya raguwa ko ya karu da 10%, to wannan baka da matsala. Gashi nan, gashi a nan mun nuna, nan ma gashi nan, ta yadda za ka zo kana gani yadda za ka auna. Sauran kuma kana da takardan za ka karanta. Nan ma gashi nan mun nuna maka kafan wajen baki inda za ka sa, wajen ja kuma inda za ka sa, sai ya yi reading abin da ya nuna ma shine. Nan ma gashi nan, ko da yake maimaici ne wannan.
Nan ma gashi nan, me ake so ka rike a jikin capacitor? Akwai capacitance, akwai voltage. Za ka ga nan wajen an nuna 16V, 16V, ba B ba, V. Ana nufin me? Voltage, 16 voltage, 16 voltage. Wannan kuma fa 63 volt, 63 volt. Nan fa 16 volt, wannan fa 63 volt. Inda aka sa V din, voltage da yake ɗauka ne. Yanzu wannan na ce muku voltage nawa? Voltage 12. Sai na ɗauko capacitor da shi voltage 6 yake ci, ina sawa a nan zai bindiga. In na ɗauko capacitor mai cin voltage 100, sai na sa wutan NEPA mai voltage 200 da wani abu, sai ya yi bindiga. Kullum za ka lura da me V ɗin nan, voltage. In ka samu voltage ɗin ya yi daidai, sai ka duba capacitance. Capacitance 4700 microfarad, microfarad 4700 capacitance ɗin kenan. In ka je siya, za ka dubi capacitance ɗin ya zama ya yi daidai da wanda kake so. In ya wuce ba matsala. Yanzu in na je neman wannan mai 680, sai na kasa samu, sai aka ce akwai mai voltage 66 amma capacitance ɗin 1000 ne, sai in ce ba ni, ba matsala, tun da yawa ne. Amma in ya zama kaɗan ba zai aiki abin da na sa ba. In yayi da yawa kuma ba matsala, amma voltage ɗin dole yayi daidai. In yayi kaɗan zai yi bindiga, in yayi da yawa ɗin gwara yayi da yawa shi ma, kar da yayi kaɗan. In yayi kaɗan zai yi bindiga. To dole ka lura da capacitance da kuma menene, da voltage. Kuma dole ka lura capacitor naka na AC ne wanda zaka ga ba negative da positive irin wannan, ko kuma irin na fankan nan ba ruwansa da negative da positive, ko dai na DC ne mai negative da positive. In ka juya zai ƙone, in ka juya kafan zai ƙone. Zaka lura ko a jikin kayan wuta, a jikin board. Yanzu kamar wannan da zan ɗaga, za a nuna min alaman inda zan sa. Idan na kuskura na juya, inda suka yi zane-zanen nan, zane-zanen nan shine bakin kafa, inda ba komai kuma shine ja. Na kuskura na juya, shikenan zan fasa wannan. Ba mamaki in na je saya a ce min 500, 600, na samu irinsa kenan. To a taƙaice wannan shine darasi guda ɗaya da ya rage na auna resistor. A nan ma za ku ga abin da kawai za ka ce aban 2200 by 16, sun riga sun sani 2200 by 16 ko kuma 16 by 2200 UF. Suna cewa UF, amma me ba U bane, micro ake cewa. Amma an kaje saya an kace U, su suna cewa U, UF, microfarad, 2200 microfarad, 16 volt. To idan kuma ba ka da mita ba, masu awon gargajiya ta yadda suke gane capacitor nan ba kyau, za ka ga alama ya ce ma bulging top bend. Ka duba saman ya yi bulluko ya fito, za ka ga wani karo-karo a jiki, capacitor nan ya mutu. Daga ka ɗauki kayan wuta an ga ƙarƙashin haka santa, wannan yana da kyau. Amma ka ganin ya ɗan bulluko ko yana fitar da wani ruwa-ruwa ko karo-karo ko ya kumbura, ya fashe. Wataran kuma za ka ga ta nan ya yi kumburi haka, ya yi ƙasa, shikenan ko ba ka da mita ka san ya fashe. Aka ce bad capacitor. In dai ka ga ƙarƙashin gashi nan haka, bad capacitor, ba yi da kyau, ya ɓaci. Nan fa ya ce ma flat top, saman nasa za ka ga flat, bai lalace ba, good capacitor, capacitor mai kyau. Wannan masu gyaran rediyo da TV ko ba su da mita, daga sun kalla da ido za su ce ya mutu. Nan ma haka, ta ƙasa za ka ga ya bulluko. Nan ma haka, ta ƙasa ya kumbura, ko kafan nasa yana cire wani ruwa-ruwa, gashi nan yana lifting case, bad capacitor. Nan fa normal, ba abin da ya same shi, good capacitor. A ganin ido za ka iya gane yana yi ko baya yi. Haka idan irin su ceramic ne akan board, kana gani sai ka ga ya ƙone, ga alaman ƙonewa, wuta ya ƙona. Nan ma gashi nan alaman ƙonewa, nan ma gashi nan ma. Kawai kana kallo, ko ma za a ba mamaki capacitor ₦100 ne, kai kana kallo ga abin da ya ƙone, za ka iya cewa to zan gyara amma ₦1,000 ne. A rage min, to kawo 800. Kai ka riga ka kalli abin da ya ƙone, abu ɗaya ne, in ka tabbatar bai taɓa wani abu ba. In kuma ka ɗauka haka ne, sai ka karɓi 800, sai ka je ka kalli wani MOSFET ya ƙone, MOSFET shi kaɗai ma 500 ko 600. In MOSFET ɗin babba ne, za a ce ma MOSFET ƙwaya ɗaya 1,000 ko 1,500. Dole sai ka gyara, tun da kai ka ce a bani ₦1,000 ko 800. Don haka mai wayo ba zai faɗi kuɗin ba, zai ce bari in duba, ba mamaki akwai wani abin da ya lalace. To amma kana da garanti wannan ne, shikenan, abu ɗaya za ka canza, ka kalli alaman da ya ƙone.
To idan kana so ka gane na fanka kuma fa, baka da mita, kana so ka yi wannan, zaka ga masu gyaran TV yadda suke. Zaka nemi resistor guda ɗaya kawai mai kilo 10, resistor mai kilo 10, gashi yadda aka sa a nan. Resistor mai kilo 10, sai ka ɗaura kafan nan ko kafan nan, sai ka samu socket ɗin wutan NEPA ko kuma cross. Bayan ka sa capacitor, in baka sa ba zai fashe ko ya ja ka, hatsari ne. Za a ce kar ka yi wasa da wutan NEPA, yanzu zai kashe ka. Dukkan wanda suke a aikin wutan NEPA, yawanci wuta ne yake kashe su. Wanda suka fara kirkiran wutan NEPA ma wuta ne ya kashe su. Don haka karka ce baya jana, ba wanda wutan NEPA baya jansa duk duniya, babu shi. Don haka za a ce ka yi hankali. In mutum mahaukaci ne zai ce aini ina taɓa wuta, aini na saba, to mutuwansa ya kusa. Ba a wasa da wutan NEPA, don yanzu zai kashe ka. Za ka sa capacitor a nan ko kuma capacitor a nan, sai ka samu socket ba tare da hannunka ya taba ba. In so samu ne ka sa hand glove a hannunka, don haka ne wuta ba zai ja ka ba yadda 'yan NEPA suke. In ba ka so wuta ya ja ka, ka tabbatar akwai hand glove. In kuma akwai roban nan insulator, shikenan, shine dama amfaninsa. Sai ka samu cross ko socket, sai ka saka bakin resistor can da nan. In ka saka, ka irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kaman 10 za ka irga, sai ka cire. Kar ya wuce 10 da wuri. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, so 10 sai ka zare. In ka zare shikenan, sai ka cire resistor. In ka cire resistor sai ka yi haka. In ya ce farat da ƙarfi, shikenan, resistor yana da kyau. Masu aikin gargajiya da ba su da mita haka suke yi, resistor yana da kyau. In kuma ba wutan NEPA ko kana tsoron wutan NEPA, sai ka samu batir ɗin mota ko kuma irin wannan, duk abin da yake da voltage 9 ko 12, batir ɗin mota ko batir ɗin Keke NAPEP ko irin power bank ɗin nan, sai ka ɗaura resistor a kafa ɗaya. Resistor mai kilo 10, sai in ɗaura a nan ko nan, sai in kawo batir ɗin mota, dama shi baya jan mutum, ko batir ɗin Keke NAPEP, sai in ɗaura haka. Resistor zan ɗaura nan, kuma direct zan ɗaura. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, in na irga 10 sai in cire, sai in kunce resistor. In na yi haka, in ya ce farat da ƙarfi, resistor yana da kyau ko da ba da mita. Amma da na yi haka ya ƙi farat, ma'ana baya caji, bai da kyau, sai dai ka jefar. Ko kuma faraɗin ɗan kaɗan yayi, shi ma ba kyau, baya aiki mai kyau, ya mutu. Yadda masu gargajiya a nan sai aka ce maka not recommended. Wannan hanyar fa ba a, ana gargaɗin ka kar ka dinga yawan ta yinsa in kai baka san kan wuta ba, yanzu zaka mutu. Ba a yadda kai ba, sai aka sa ma wannan alaman dan zai ja ka. Sai ya ce ma see the instruction in the tutorial for safety. Duk abin da za ka yi, wannan abin da muke shine sunansa tutorial. A koya maka wani abu yadda za ka yi abu kaza, ka gane abu kaza, to ka je a faɗa maka hanyar safety. Kar ka yi abu kaza, zai kashe ka. Kar ka taɓa kaza, kar ka taɓa kaza. Za ku ga kwanan nan wani wanda a nan ko kannensa suna karatu, me ya kashe shi? Wuta. Me aikinsa? Naɗa coil, naɗa waye, suna walda, suna kaza. Haka yaran za su dinga ce ai mu mun saba da wuta, ai mu ba ruwan mu. In ka je wajen masu walda, wuta ya fita ta nan, wani waya ya tsaya haka, wani abu, sai a ce a ba ruwan mu, ai mun saba. Ba a sabawa da wuta. Wanda ya kirkiri wuta ma wuta ne ya kashe shi. Don haka za bature zai ce kar ka yadda ka zo kusa da wuta, kana ji kana ganin waya empty, zai ce kar ka zo wajen. In za ka zo ka ce aje ka kunna inji, to ka tabbatar hannunka akwai hand glove. Wata ran ban sani ba, na zo zan yi haka, zan ɗaura a nan, hannuna zai zo ya taɓa wani ƙarfe, a jikin ƙarfen nan akwai waya, zan yi haka, yana taɓa shi kenan zai kashe ni. In akwai ƙarfe, akwai wuta a kusa da shi, ko kuma a ce wannan abin ƙarfe ne, ni na zo ina ta wannan ban sani ba, ina ɗaura hannuna ba hand glove ba insulator, sai ya haɗa ya zama ni ne ɗin, sai ya kashe ni. Don haka za a ce kar ka yadda, ko ka yi amfani da plier, ko ka sa hannun roba, ko kuma ya zama wayoyin a nesa kake mu'amala da su. Kar ka yadda ka ce ai baya jana, ai na saba. Ba a sabawa da wuta, yanzu za ka mutu. Idan walda ake yi, wannan abin nasu coil ɗin nan, shi mai yawan baya jan mutum saboda me? DC ne. Amma na gefen da yake sa wuta yanzu zai kashe ka. Amma sai ka ga a jefe suna wannan babban da yake zuwa jikin electron, shi baya jan mutum saboda me? Na DC ne, amma zai kona ka. Na bayan kuma fa yana kashe mutum. Inji yana wainuwa haka kafan, sai kaga suna zuwa kusa da shi. Bature zai ce ko miliyan 1000 za a baka, cikin duniyan nan za a cika da kuɗi a baka, zai ce kar ka yadda ka je. Injin ɗin nan yana da ƙarfin da in ya kama irin ka 1000 ma zai kashe ku a take. Ƙarfi ne aka yi masa na fitan hankali. Bature zai ce kar ka yadda ka zo kusa da shi dan zai iya kama riganka.
In ka kuskure ya kama riganka ko ya kama wani abu, yanzu zai rugurugu da kai, zai kashe ka. Za a ce kar ka zo kusa da shi. In kana da dogon riga, kar ka zo kusa da shi. In kana da wani dogon hannu irin wannan, kar ka zo kusa da shi. In kana da wani zobe a hannunka ko wani abu da zai kama, kar ka zo. Idan ke mace ce, kina da hijabi ko kuma gashi da, kar ki zo. In yana kama ka, zai kashe ka. Duk kuɗin da za a baka, za a ce injin ɗin dama wajen da yake wainuwa ɗin a sa wani abu a rufe. Wata ran yana wainuwa, in ya zo da yarosum zai kuncu. In ya kuncu, shikenan, kafan in ya fita, duk wanda ya samu akan hanya, ko ku 1000 ne, zai kashe ku. Wannan abin da yake wainuwan nan, in ya samu gida zai rusa, in ya samu wani abu zai buge. Za a ce a samu wani abu a sa wani gini haka, ko a sa wani ƙarfe, ko a sa wani waya mai ƙarfi, kar a bari kowa ya wuce. In ya tsinke ko ya fita, zai daki ginin, shikenan ƙarfinsa ya ragu. Ko da ya zo ya daki wani, ba zai barna ba. Amma yanzu za a bari yana wainuwa haka shi kadai, kuma kai baka da hankali, ka je koyan aiki, sai ka je wajen, yanzu za ka mutu. In baka mutu yau ko gobe, to kwananka ne bai kare ba. In za ka yi walda ko wani abu, idonka, bature zai ce kar ka yadda ka yi wannan, ka daina kallon wutan nan. Yau da gobe zai kashe ma ido. Shekaranka bai je ko ina ba, idonka zai mutu. Ka sa bakin glass. Akwai abin da ake rufe ido asali, in baka da shi a ce ka nemi bakin glass ka saka, ka daina kallon wutan nan. Shekaranka bai je ko ina ba, idonka zai mutu. In ma idonka bai mutu ba, kwana kaɗan za ka dinga jin ciwon ido da daddare. In kana bacci, idonka yana maka zafi, yana kaza. Yau da gobe haka idonka zai mutu, shekaranka bai je ko ina ba. An ɗauko fayil ana yanka ƙarfe, akwai chips da suke fita, ƙananan ƙarafunan nan suna watsuwa. Mutum yana kallo ya tsaya a wajen, za a ce kar ka yadda. In yayi tsalle ya shiga idonka, in an kai ka asibitin ido, ba mamaki a ce akwai wani ƙarfe a ciki, sai an biya 200,000 za a yi tiyata. Mai gidan naka ma bai da 200,000 da zai bayar. In kai wasa za ka zama makaho. In aikin tukunya kake yi, dalma ana zubawa a cikin wannan, wataran yana tsalle ya fita. Wataran za a sa irin abin nan ɗin ko kwalban abin nan tulare ko irin na asma ko wani abu, kana fura wuta, wataran zai yi bindiga. Bature zai ce kar ka yadda ka zo kan wannan dalman ka tsaya, sai ka sa glass ka rufe idonka, ka samu goggle baki wanda kuma zai rufe idon naka babba gaba ɗaya. In yayi bindiga zai zo ya daki glass ɗin, sai ya koma, goggle naka ne kawai ya ɓaci. In idonka direct ne yana shiga dalma, sai ya shiga idonka, zaka makance, zaka mutu. Duk kuɗin da za a baka, za a ce ka lura da safety. Shine a nan wajen aka ce maka ka lura da safety, ka je a yi maka tutorial safety. Irin kana yanka wani abu ne da zarto, ka mayar da hankali, kar ka sa hannunka. Mace tana ɗinkin hula, za a ce ta sa wani abu wanda ba zai soke ta ba da mata suke sawa a yatsa, saboda ko allura ya kubuce. In kana ɗinkin keke, duk a faɗa maka safety. Idan ka yi karatu a takarda za ka karanta. Yanzu ni na yi karatu na karanta. Kai da baka yi karatu ba, ka je tutorial a koya maka a baki, a ce kar ka yi kaza, ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka yi kaza, ka koyi abin. Hatta koyarwar da muke yin nan, kana so kai ma wata ran ka zama malami, to riban da za ka ci a matsayinka na ɗalibi, ka yi ƙoƙari ka koyi yadda ake. Ashe ga yadda ake koyar da yara class 1, ga yadda ake yin na class 2. In yaro ba zai ɗauki karatu ba, ga yadda ake gutsurawa, ga yadda ake ihu da su, ga yadda lokacin da malam yake mana ya tsaya, ga inda ya ɗauka, ga yadda ya ƙara. Wannan duka za kana koya, ana maka tutorial, kana koya, kana gama classes, kai ka fita ka zama malami. Duk inda ka ja sa ka zo ka ce zo yi karatu, zai koyar. Akwai ɗaliban da suna mayar da hankali yanzu na da da yawa, wanda za ku ga mun kawo su muna aje su karatun yamma ko wani abu suna yi. Za ka ga suna, saboda sun lura da irin wannan. Ko yanzu kwanan nan haflan da muka yi, wanda take tsaya class 3, za ku ga ko da an aje ta a class 4 ko 5 ko wannan, za ta iya koyarwa. Me yasa? Tana mayar da hankali ta lura. Amma irin na yanzu fa, yawanci na lura na yanzu tarkace ne. Yawancinsu tarkace ne, da mazan da matan duka iskanci ne a gabansu. In suka tashi menene? Suna jin ƙaran mandiri, suna jin ƙaran DJ, gidansu ba control. Amma duk wanda zai dinga lura me ake yanzu, abin da nake nan zai lura. Ko bayan shekara nawa ko university ya je, zai ce an taɓa yi mana abu kaza, an ce abu kaza, sai ya amfane sa. Amma wanda bai da hankali ba, kawai sai ya sa yanzu Allah Allah wani yake ji yana jin ƙaran DJ nan, dama ɗan wuta ne. Allah Allah yake a tashi je wajen dijen. Wata 'yar iska dama gidansu wargajejjiya, Allah Allah take a gama karatun ma ita ta tafi, amma ba wannan ba ne a gabansa.
To a malam ya ce, ko kuma abin da aka sa a nan mun ɗauko mun sa, me aka ce? Ka je ka koyi safety ko a wajen tutorial ne. In baka iya Turanci ba, yadda za ka je ka samu akwai takardan da za a koya maka, baka iya ba, to ka je a faɗa ma a baki, kar wata ran ka je ka kashe kanka. Abu na gaba, wayannan ceramic capacitor, duk yaushe zaka duba abubuwan da yake jikinsu, voltage. Wannan yana ɗaukan voltage 500 nano farad, shi kuma yake amfani, ba micro farad ba, nano farad. Nano 1000 shine micro ɗaya. Nano 1000 yanzu micro, rabin micro farad ne, plus minus 5%. Ka ɗauki calculator ka cire da 5 cikin 100, ko ka ƙara 5 cikin 100, ko ka rage 5 cikin 100, ko ka ƙara 5 cikin 100 a mita, abin da ya baka shine abin nan ɗin. Amma kuma dai a hanyar gargajiya ne, kamar yadda muka faɗa, yadda zaka gane maximum voltage, capacitance, ga tolerance, abin da zai iya raguwa, zai iya karuwa, duk an maka irin wannan. Su ba a sa namba. Ga yadda za ka yi ka gane wannan nashin. Wannan kuma ba sai aka ce ma ga capacitance ɗin 70 47 47 a microfarad, sai ce 47 volt, nan kuma negative terminal, nan fa positive terminal. Nan kuma ta yadda za ka gane rubutun capacitor irin wannan nan ba ake sa ma yadda muka yi na resistor. Duk wanda ya je kan YouTube zai ga wayannan abubuwan duk mun yi. Allah ya in kai mu sati mai zuwa, za mu fara takaddan mu na fudu. Yanzu mun gama da takarda na uku a electronic, za mu shiga takarda na fudu sati mai zuwa. Wannan shine ƙarshen yadda ake auna capacitor da muka faɗa da multimeter, ko kuma me ga multimeter, kowa ya yi darasin, mun riga mun yi ga biyu, da kuma LC meter ko LCR meter. Za mu dakata a nan, wancan kuma ya zama shi ma abu ɗaya, silica gel.